Muna gabatar da ta'aziyya na rashin ƙaninmu Abdulmannan, ɗa ne ga Sheikh Abubakar Giro Argungu, da Allah ya shi rayuwarsa jiya bayan gajeruwar jinya da ya yi. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min khatayahu kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma jazihi bil hasanati ihsana wa bis sayyi'ati afwa wa ghufrana. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kyautata makwancinsa, Allah ka tabbatar da harshen sauran amsa tambayar kabari, da iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a cikin wannan channel namu mai suna Tashar Musulunci TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akwai mitin da ƙungiyar Izala za ta gabatar na ESCO nata. Lokacin da ake gabatar da wannan mitin har aka kammala, malam bai ce ƙala ba. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce masa, Sheikh Abu Giro, ba za ka ce komai ba? Sai malam ya ce ba zan samu daman cewa komai ba, ba abin da zan ce. Har aka tashi wannan mitin malam bai ce ƙala ba. Bayan an kammala wannan mitin, abin da zai ɗaga maka hankali, lokacin da malam yake fuskantar dubban jama'a a garin Rano ranar Alhamis da dare yana gabatar da wa'azi. Bayan malam ya kammala wa'azinsa bisa mimbari ya sauka, ana ta gaya mishi lokaci yayi, lokaci yayi. To amma a daidai wannan lokacin malam kamar ya san zai bar duniya yana ban kwana da al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rasuwa wa Abdulmannan Abubakar Giro Argungun, ɗaya daga cikin yaran marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda ya rasu ne a yau ranar Asabar. Da a gabatar masa da sallah da a cikin garin Argungun, jihar Kebbi, ƙarfe 2:30. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya gafarta wa mahaifinsa, ya haskaka makwancinsu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan bidiyo da muka fara saka muku ga ƙarashinsa nan, bidiyon zantawarsa da tashar DW Hausa bayan rasuwar mahaifinsa Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Sunana Abdulmannan Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin yaran da Allah ya azurta malam da su kafin Allah ya amshi rayuwar shi. Ni ne ɗa na tara daga cikin 'ya'yan da Allah ya azurta malam da su. Takaitaccen tarihi na kamar yadda ka ambata, na yi nursery school nawa a makarantar MCAN da ke garin Argungu. Na yi primary school nawa a Sultan Maccido da ke jihar Sokoto. Na yi secondary school nawa a Nabame School da ke garin Argungu. Na kammala digiri nawa a Maryam Abacha American University, kuma Allah ya taimake ni na yi sabis nawa a jihar Sokoto gwargwado insha Allah. Sannan gefen addini kuma, in ka taɓo gefen Alƙur'ani, ina da wani percentage na hizibs daga Alƙur'ani mai girma wanda na haddace su a cikin kaina tun mahaifinmu yana da rayuwa, kuma muna kan ci gaba. Idan ka ɗauko gefen littattafai kuma, na haddace littattafai mahi yawa, kuma muna kai ko in ce ma tayassara insha Allah. Kuma alhamdulillah Allah ya taimake ni tun in malam yana da rayuwa na yi aure shekara ɗaya yanzu insha Allah. Nake yawan tunawa da mahaifina, musamman ka san a ko da yaushe bayan bacci, ko da yaushe muna tare da malam idan za a yi tafiya, idan ana gida, idan za a je majalisi. To abubuwan da nake yawan tunawa da su a game da shi shine gudun duniya na farko kenan, ga yawan ibadat.
Duk lokacin da muke tare da malam, ba abin da yake lurar da mu sama da riƙo da ibada da kuma gudun duniya ita kanta. Bayan haka kuma ina ɗaya daga cikin direbobin da ke tuƙa malam, a saboda haka koyaushe ba juyin da zan yi a duniya ban tuna da mahaifina ba. Kuma ina ɗaya daga cikin jagororin.